Allahu akbar kabira. Na san duk wani masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba zai wuce wannan bidiyon ba sai ya kalla. Ka dai
Wato jama'a, ina son kowa ya kwantar da hankali ne ya karanta hadisin da na samu kuna. Wato hadisi na wanda Anas dan Malik ya ruwaito shi, ya ce mi manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce Dujjal zai samu mabiya 70,000 daga wani gari da aka ce ma Isfahan. Suna saye da mi wasu kaya da aka ce ma Persian shawl. Wato Isfahan wani gari ne da yake tsakan garin Iran, nan garin yake, shi aka ce ma Isfahan. Yanzu za ku ga na samu ku hoton wurin ba, saboda kafin in nuna muku evidence na yasu ku karanta hadisin da kyau. Haka zalika jiya lokacin da aka kashe shugaban jamhuriyar musulunci da ake kira Iran, kun ga wasu daga cikin mutanen garin sun hito suna murna, suna ihu, suna jin daɗi. Wannan shi zai tabbatar maka da wallahi ingancin hadisi. Hadisin wa an ruwaito shi shekara 1400 da sun ka wuce, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, ba gata ba. Yanzu ku duba da kyau ku ga bidiyon nan.
دارم خواب می‌بینم. سلام دنیای
Da kyau. To kun ga garin da aka ce ma Isfahan, kun ga inda yake, gari na wanda yake tsakan birnin Iran, wani gari da aka ce ma Isfahan. Kun ga masallaci na nan inda nika nuna muku hotuna. To ina son kowa ya fahimta ya gane cewa ƙasar Iran yanzu ba wai musulmai ɗaya ciki ba, akwai Yahudawa. Ko manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗa mana Dujjal zai samu goyon bayan Yahudawa 70,000 daga cikin wannan garin da aka ce ma Isfahan, wanda garin yanzu haka yana cikin ina? Yana cikin garin da aka ce ma Iran, tsakiyar Iran yake. Shi yasa da na ga abin na ce to bari in sharing da ku don kowa ya san me ake ciki. Allah ya sa a gane, sai a yi sharing, a yi commenting, a yi liking, yan uwa su san me ake ciki don kowa ya ankara.